Me ya kawo ka wajen wannan maulidi na Sayyida Zahara?
Allah sai ci saboda ka san mu baji ne. To saboda haka ne an ba mu gayyata mu zo wajen maulidi. Shine mun zo.
To masha Allah. To yanzu me ka gani a wajen wannan maulidi? Ya zaka je ka isar mu da sauran ƴan uwanka ƴan gwari sako?
Allah na ji felin ciki sosai. Saboda rayuwar mutanen nan yayi mutanen circi. Allah da akwai irin mutanen nan da an zauna lafiya. Na zo an karama ni.
To waya na ga cikin kai haka, ko abinci ne?
Allah sai ci ka san lokacin da ban samu kiran Allah mai karɓi musulunci. Na sha burkutu, na sha burkutu ya yi yawa. Shine ciki na ya yi haka. Shine.
Iko Allah. To amma yanzu burkutan ana sha ko an daina?
A saboda malam Zakzaky Allah na daina.
Ka daina shan burkutu?
Wala na daina, ya gaya min magana mai kyau. Shi na daina.
Masha Allah.
Ka san mutumin circi ne. Da musulmi da Kirista yana mushi magana mai kyau.
Wannan gaskiya ne, dan
Saboda zama lafiya, ko ba haka ba?
To dan gwari, wani sako gare ka yanda ka zo ga wannan guri a Abuja, mutane sun taru, yara da manya suna ta murna da haihuwar Sayyida Fatima Zahra. Wani irin farin ciki kake ji yanzu?
Allah na yi farin ciki. Saboda Allah ba abin da ya kai daɗi kamar addu'a al'umma musulmi. Ga yalo, ga ƙarami, ga babba, ana farin ciki, ana cin abu mai kyau, ana wasanni. Wannan ba mai yawan ba Allah ba. Allah ne ya nufa ya yi, kuma ana kala ga mutanen mu baji na birni da na kauye da Allah dan annabi su kula. Abi wannan bawan Allah akwai gaskiya tare da shi.
Masha Allah.
Saboda mutumin kirki ne.
Masha Allah.
Shine.
To mun gode.
Ni ma na gode.
Allah ya saka alkhairi.
Da Allah an za wani ku ba mu cila.
To shi kenan.
Allah Ubangiji ya kala malam zai ci lafiya, ya kala matan shi lafiya.
Insha Allah. Amin. Amin.
Mu kuma mutanen shi masoyan shi. Allah Ubangiji ya sa mu kasance inda yana so mu yi.
Amin.
Yau na gode. Na bar ku lafiya.
Na gode, to mun gode.
In kwa.